الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Wannan shine darasi na 80 a karatu da muke gabatarwa littafin Sharhu Sunna daga cikin littafin aqida na zamanin farko, wanda al'imam al-Hassan bin Ali al-Barbahari ya rubuta, mai rasuwa shekara 1115 da suka wuce. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa tare da mu. Za mu ci gaba da karatu akan matsala ta 110 zuwa matsala ta 112, wato daga shafi na 277 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan nau'ukan kafirci. A'azana Allahu min zalika bimannihi wa karmihi. Malamin ya ce, qala al-mu'allif rahimahullah, wato mai littafi Allah maɗaukake masa rahama ya ce, wa'alam, ka sani, anna usulal bida'i arba'atu abwabin, tushen bidi'o'i ya samu ƙofofi guda huɗu. Wato a tarihin musulunci bidi'o'i gaba ɗayansu, wato tushensu yana ƙarƙashin ƙofofi guda huɗu. Ya tasha'abu min hadhihi al-arba'ati, daga waɗannan ƙofofi guda huɗu ne aka samu rassa 72 hawan, aka samu rassa na aƙidu waɗanda suke bin son zuciya guda 72. Thumma yasiru kullu wahidin min al-bid'a, sannan kowace bid'a daga cikin waɗannan hudun za ta zama ya tasha'abu, tana ta yin reshe, hatta tasira kulluha ila 2800, har sai waɗannan rassa sun kai wato 2800, hatta tasira kulluha ila 2800, har sai waɗannan gaba ɗaya rassan wato sun koma 2800, kulluha dalalatun, dukkan su ɓata ne. Wato waɗannan ƙofofi na bidi'a guda huɗu bai ambace su ba, amma ya nuna cewar asalin maganar daga hadisin manzon Allah, asalin maganar daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda manzon Allah yake cewa al'ummarsa za ta rarrabu sai an samu sassa 73, dukkansu za su tafi wuta in banda sashi guda.
To shine yake cewa asalin waɗannan rassa 72 gaba ɗaya sun ya tabbata ne daga ƙofofi guda huɗu. Daga nan ne waɗannan ƙofofi guda huɗu suke ta karkasuwa, kuma za su ci gaba da rarrabuwa sai an samu ɗariƙu 2800. To amma wannan fahimtarsa ce, babu wani hadisi daga manzon Allah, babu wata hujja da aka samu daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana cewa duka waɗannan rassa na bidiyoyi da za a samu wanda zai kai 2800, kulluha balala, dukkan su bata ne, wa kulluha fin nar, kuma dukkan su makoma su wuta ce, illa wahida, sai dai guda ɗaya. Wacce ce take zama shari'a? Sai ya ce wa huwa man amana bima fi hadha kitab, wanda ya yi imani da abin da ya taho a cikin littafin nan. Idan ka yi imani da abin da ya taho a cikin wannan littafin da ya rubuta, wa'taqadahu, kuma mutum ya kudurta shi, min gairi ribatin fi qalbihi, ba tare da kokonto a cikin zuciyarsa ba, wala shukukin, babu wata shakka, fa huwa sahibu sunnatin, to wannan shine mai riko da sunnar Manzon Allah, wa huwa na ji insha Allah, kuma shine mutumin da zai tsira idan Allah ya yi nufi. Idan kana so ka tsira, wato sai ka yi riko da abin da ya taho a cikin wannan littafin, bayanin da ya gabatar. To wannan magana da ya nuna bai ayyana waɗannan ƙofofi guda hudun ba, illa dai yana cewa usulul bid'a arba'atu abwabin, tushen bid'a ƙofofi guda huɗu ne. Wato wannan ya taho a littafan aƙida daban-daban, babu shakka gaskiya ne. Ya zo musamman a littafin Majmu'u Fatawa, mujallar na 3, shafi na 345. Malami ya ce fakana mabda'ul bid'a, asalin farkon bid'a asali shine at-ta'anu fi sunnati bi-dhanni wal hawa. Asalin bid'a shine sukar sunnar Manzon Allah, mutum ya soki sunnar Manzon Allah imma ta hanyar son zuciya ko kuma ta zato, wanda shine asali abin da Iblis ya aikata. Kama ta'ana Iblis fi amri rabbih, a lokacin da Allah ya masa umarni ka yi sujuda ga Annabi Adam, Iblis wato sai ya yi suka ga umarnin Allah ta hanyar ra'ayi da son ransa, ya yi amfani da tunaninsa, ya ƙi bin umarnin Allah. Saboda haka asalin bid'a babu shakka son zuciya ne, bin son zuciya, kamar yadda malamin ya faɗa. To amma ta'yinul firaq alhalika, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ayyana cewar musulunci zai karkasu har a samu tafarki 73, ɗaya ce ɗaya ne tafarkin da zai tafi aljanna, sauran 72 wuta za su je, Allah ka tsare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan bai ayyana waɗannan ɓangarori 72 ba. Manzon Allah bai ce da wannan da wannan da wancan ba. Ta'ayyinul firaq alhalika babu shi a hadisin manzon Allah, Annabi bai ayyana ba. To amma ba shi malamin nan ne ya ayyana cewar masomin bid'ar gaba ɗayanta ƙofofi guda huɗu ne ba, ba shi ya fara faɗa ba. Wa amma ta'yinul firaq alhalika fa aqdamu man balagana annahu takallama fi tadlilihim, malamin farko da ya fara ayyana su ana kiransa Yusuf bin Asbat az-Zahid. Yusuf bin Asbatin az-Zahid ya ɗauki karatu wajen Sufyanu Sauri, saboda haka daɗaɗɗen malami ne, yana cikin malaman farko, Allah ya mishi rahama. Shekararsa 1249 rabuwansa da duniya a yau. Wannan malamin Yusuf bin Asbat, Yusuf bin Asbat shine wanda ya fara ayyana waɗannan ƙofofi na bid'a guda huɗu ɗin. To sannan aka samu Abdullahi bin Mubarak, Abdullahi bin Mubarak Alhanzali, shi kam ya ɗauki karatu wajen tabi'ai, almajiran sahabban manzon Allah. Abdullahi bin Mubarak. Waɗannan malaman guda biyu, Yusuf bin Asbatin Az-Zahid, Abdullahi bin Mubarak Alhanzali, imamani jalilani min ajilla'i a'immatul muslimin, Idan kana duba tarihin malamai da aka yi a bayan rasuwar manzon Allah, to babu shakka za ka tarar da cewa waɗannan manyan malamai ne waɗanda sun shahara. Manyan malamai ne, Allah Maɗaukaki ya ba su ɗaukaka ƙwarai da gaske. Saboda haka duk malaman sunna sun yarda cewar waɗannan masana ne ko masu aƙidan ƙwarai ne. To waɗannan malaman guda biyu su ne suka fara faɗin haka, suka ce usulul bida'i arba'atun, tushen bid'a ƙofofi guda huɗu ne. Tushen bid'a ƙofofi guda huɗu ne. Suka ce na farko arrawafid, ita ce aƙidar Shi'a. Na biyu alkhawarij, ita ce aƙidar alkhawarij. Na uku alƙadariya, waɗanda suke gardama game da ƙaddara. Sannan almurji'a, waɗanda suke ganin shi imani sanin Allah ne a zuciya, ba dole sai an yi aiki ba. Waɗannan ɗariƙu guda huɗu su ne masomin bidi'a gaba ɗaya kowace a duniya. Kuma idan ka dubi sharhin wannan littafin ma za ka gani, domin wato ɗariƙar da ta fara bayyana ita ce ɗariƙar Shi'a. Ta bayyana a lokacin da aka kashe Sayyiduna Usman bin Affan, Allah ya ƙara masa yarda. Wannan lokaci da ta bayyana, Shi'ar ana kiranta al-Mufaddila, su ne waɗanda ke fifita Sayyiduna Ali akan sauran sahabban manzon Allah. To ana nan sai aka samu ƙari kuma, waɗanda ke ganin ai Sayyiduna Ali ya samu wasiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam game da shugabanci. Ana nan aka sake samun wani ɓangare waɗanda suke ganin mala'ika Jibrilu ya yi kuskure, a maimakon ya kawo saƙon Allah na manzanci ga Sayyiduna Ali, sai ya kai shi ga Annabi Muhammad. Ana nan tafe sai aka samu waɗanda suke ganin Sayyiduna Ali shine Allah. To waɗannan su ne waɗanda Sayyiduna Ali ya kashe su, wanda duk ya tabbata a tarihi. Su kaga kenan wato bayan bayyanar Shi'a ɗin daɗa rarrabuwa take, kamar yadda malamin nan yake faɗa. To baya ga haka sannan aka samu aƙida ta alkhawarij. Alkhawarij, Sayyiduna Ali ya yi zamani da su kuma ya yake su. Kafin zuwan zamanin Sayyiduna Usman babu wata ɗariƙa a duniya, babu ita in ban da sunnar Manzon Allah. Amma daga kisan Sayyiduna Usman, wato sai aka samu buɗewar kafa, buɗewar ƙofa na bayyanar ɗariƙu daban-daban. To waɗannan ɗariƙu guda huɗu, da Shi'a da alkhawarij da alƙadariya da almurji'a, su ne suka haifar da dukkan wata bid'a. Duk wata ɗariƙar da ka sani a duniya ba ta wuce ƙarƙashinsu, saboda rassa suka dinga yi, kamar yadda shi malamin na ya faɗa a littafin nan, ya ce za su wuce ma 72 ɗin sai sun kai rassa 2,800. Wato da'iman daɗa hayayyafa waɗannan ɗariƙu suke yi. To kuma malamai sun rubuta littafan tarihi game da haka ɗin, babu shakka. Daga cikinsu akwai Abdulkahir al-Baghdadi, shekararsa 215 rabuwansa da duniya a yau. Yana da littafin da ake kiransa Alfarku Bainal Firaq. Idan ka samu wannan littafin zaka ga yadda yake ta karkasa wato ɗariƙu da aka samu ƙarƙashin kowace. Misali, aƙidar Shi'a ga ɗariƙu da ta haifar, aƙida ta alkawarij ga ɗariƙu da ta haifar, aƙidar alƙadariya ga ɗariƙu da ta haifar, aƙida ta almurji'a ga ɗariƙu da ta haifar. Waɗannan su ne kafofi guda huɗu waɗanda yake magana a kansu, duk da cewar bai ayyana su a nan ba, amma sauran littafai na suna sun tabbatar da haka. To ba shi ya fara faɗa ba, shi yasa na kawo misali da bayanin da ya zo a cikin Majmu'u Fatawa, yana mujallar na 3, shafi na 345. Waye ya fara ayyana waɗannan ɗariƙu guda huɗu? Waye wanda ya fara ayyana su? Waye wanda ya fara cewa su ne tushen bid'ar duniya gaba ɗayanta? Shine sai malamin ya ce malamai biyu ne. Akwai Abdullahi bin Mubarak Alhanzali, na farkonsu shine Yusuf bin Asbatin Az-Zahidu, wannan suna cikin malaman sunna da daddu, su ne suka fara wannan magana. A lokacin da Abdullahi bin Mubarak, a lokacin da ya ce tushen bid'a su ne waɗannan ɗariƙu guda huɗu, sai aka ce masa to akwai guda ɗaya da baka ambata ba, ita ce aljahamiyya.
Mun yi ta magana akan wannan ɗariƙa. Sai ya ce bi anna ulaika laysu min ummati Muhammadin, in ji Abdullahi bin Mubarak, Allah ya mishi rahama. Ya ce tushen biɗa ɗariƙo guda huɗu ne: Shi'a, alkhawarij, alqadariya, almurji'a. Sai aka ce to akwai aljahamiyya. Sai ya ce a aljahamiyya ba ta cikin al'ummar Annabi Muhammad. Wato gaba ɗaya bai ɗauke ta ma wata ɗariƙa da ake alaƙanta ta da addinin Musulunci ba. To shine malami ya ce wa hadha alladhi qalahu ittaba'ahu alaihi ta'ifatun min al-ulama. Wannan fahimta da ya bayyana an samu mabiyan al-Imamu Ahmad bin Hanbal wa gairihim da dama malaman suna waɗanda sun tabbatar da wannan akan cewa innal jahamiyya kuffarun, su aljahamiyya kafirai ne tsantsa, saboda haka ba a ma alakanta su da addinin Musulunci. Fala yadkhuluna fil isnatayn was sab'ina firqa, kamar yadda manzon Allah ya ce addinin Musulunci zai karkasu sai an samu, wato sai an samu sassa 73, sassa 73, ɗaya ita ce mai tafiya aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce za a samu sassa 73, aljahamiya ba ta cikinsu a fahimtar Abdullahi bin Mubarak. Wa kana akharuna min ashabi Ahmad wa gairihim. To amma sai aka samu wasu daga cikin mabiyan al-Imamu Ahmad, almajiransa al-Imamu Ahmad bin Hanbal, su kuma suna ganin aljahamiyya dakhiluna fil isnatayn was sab'ina, su ma suna shiga cikin waɗannan ɗariƙo 72 waɗanda Annabi ya bayanin su, yani firqatan. Wa ja'alu usul al-bid'a khamsa. Saboda haka sai aka samu fahimta kashi biyu. Fahimta kashi na farko ita ce fahimtar Abdullahi bin Mubarak, ita ce fahimtar Yusuf bin Asbatin Az-Zahid, tushen biɗa ɗariƙo guda huɗu ne. Fahimta ta biyu fa, aka samu waɗanda ke ganin tushen biɗa ɗariƙo guda biyar ne. Idan aka ce biyar, sai a ƙara da aljahamiyya. Fa'ala qawli haula yakunu kullu ta'ifatin min al-mubtadi'a al-khamsati 12 firqa. Saboda haka idan ka karkasa waɗannan ɗariƙo da za a yi, kamar da manzon Allah ya faɗa, al'ummar Annabi za ta kasu har 72. In ka karkasa gida biyar, to za a samu kowanne yana samun ɗariƙu kamar 12 za su hayayyafa a ƙarƙashinsa firka. Wa ala qawlil awwalin yakunu kullu ta'ifatin min al-mubtadi'a al-arba'ata 18 firqa. Ko dai kowace ɗariƙa za ta haifar da rassa guda 15, ko kuma kowace ɗariƙa za ta haifar da rassa guda 18. Sai zama fahimta kashi biyu ne. Shin ƙofofin bidi'a da aka yi a tarihin Musulunci guda nawa ne? Fahimta ta farko guda huɗu ne, fahimta ta biyu guda biyar ne. Ya aka suka zama biyar? Saboda an ƙara da aljahamiyya. Amma kamar yadda Abdullahi bin Mubarak ke faɗa, yana cewa su aljahamiyya gaba ɗaya ba a sa su a cikin musulmai. Kaga wannan ke nuna cewar da Shi'a da alkhawarij da alƙadariya da almurji'a dukkansu ana alakanta su ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan cewa su ma musulmai ne. Saboda haka suna cikin waɗannan ɗariƙu da aka yi, waɗanda Annabi ke magana cewa Musulunci zai karkasu har dai a samu wato sassa 72, suna cikin waɗannan sassa. Wanda aka yi gardama game da su, su ne aƙidar aljahamiyya. Me dalili? Shine Abdullahi bin Mubarak yana fahimta cewa banda aljahamiyya, banda shi akwai Alhassan bin Hamid al-Baghdadi. Alhassan bin Hamidin al-Baghdadi, shekararsa 1041 rabonsa da duniya. Shi ma babban malamin sunna ne, Allah ya mishi rahama. Shi wannan malamin yana daga cikin mabiyan al-Imam Ahmad bin Hanbal. Zakar al-Hasan bin Hamidin al-Baghdadi an ashabi Ahmadin fi dhalika qawlaini, hadha ahaduhuma. Yana ba da labari akai, sai ya ce wa ula'ika kanu aqraba ila al-islam min haula'i. Waɗannan guda hudun, da Shi'a da alkhawarij da alqadariyya da almurji'a, sun fi kusa da addinin Musulunci akan aljahmiya.
Innahum kanu yaltazimuna shara'i al-islam adh-dhahira. Saboda duk waɗannan ɗariƙu guda huɗu, in ka duba zaka ga suna riƙe da shari'ar musulunci, shari'a ta bayyane. Ana sallah, ana azumi, ana zakka, ana haji, suna yin duk waɗannan. Saboda haka yasa malaman farko suke alakanta su ga addinin musulunci. Amma idan ka dawo ga aƙidar aljahamiyya, su fala sauma wala salata wala hajja wala zakata, babu ruwansu da sallah, babu ruwansu da azumi, babu ruwansu da hajji, babu ruwansu da zakka, duk sun ce ba dole ba ne. To idan mutum ya bar arkanul islamil khamsi, kaga ba za ma ka alakanta shi da addinin musulunci ba. Shi yasa aqidar aljahmiyya malaman farko suke ganin gaba ɗayanta ma ba addinin musulunci ba ne. Inna ula'ika kanu qad qamat alaihim alhujja bir risala aksar min haula. Wa amma man yaqulu bi ba'd at-tajahhum kal mu'tazila wa nahwihim alladhina yatadayyanuna bi din al-islam batinan wa zahira, fa haula'i min ummati Muhammadin wala raiba. Idan aka samu waɗanda suke da alaƙa da wasu daga cikin waɗannan ɗariƙu, amma ya zamanto suna riƙe da karantarwar manzon Allah ta zahiri da kuma baɗini, to waɗannan ana danganta su ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka asalin magana da ya kawo a nan, ko da yake bai yi bayani filla filla ba, magana ce da take da asali daga salaf. Abin da ya faɗa gaskiya ne, domin abin da ya faɗa a nan shine ya ce wa alam, ka sani, anna usulal biɗa, tushen bid'o'i, arba'atu abwabin, ƙofofi guda huɗu ne. Bai ƙirga ƙofofin ba, bai gaya mana ba, sai dai kawai ya ce ya tasha'abu min hadhihi al-arba'ati 72 hawa. Ƙarƙashin waɗannan ƙofofi guda huɗu ne aka samu son zuciya ya dinga rassa, sai da aka samu reshe 72, kamar yadda ya zo cikin hadisin manzon Allah. Shine ce thumma yasiru kullu wahidin min al-bid'a yatasha'abu hatta tasira kulluha ila 2800. To wannan 72 bai tsaya ba, za su yi ta yin reshe, za su yi ta yin reshe, har sai sun kai rassa 2800. To wannan fahimtarsa ce, babu wata hujja da aka samu daga salaf, illa dai abin da shi manzon Allah ya faɗa, al'ummarsa za ta rarrabu sai ta kai ɓangare 72. Manzon Allah ya ce dukkan su tafiyar su wuta ne, illa ɓangare guda, illa wahidatan, wannan ita ce wacce take riko da sunnar Manzon Allah. Allah ka samu tabbata a kanta. Sai mu je shafi na 285. Qala al-mu'allif, mai littafi ya ce wa alam, kuma ka sani, annan nasa, su mutane, law waqafu inda muhdasatil umuri, da sun dakata a sa'ilin da suka ci karo da bidiyo'i da aka kirkiro. Duk sa'ilin da aka kirkiro wata biɗa, kana isa gare ta sai ka tsaya. Yana muhdasatil umur, kirkirarrun al'amura. Da dai a ce mutane suna tsayawa duk sa'ilin da suka yi karo da al'amura da aka kirkiro a cikin addinin musulunci, walam ya tajawazuha bi shay'in, ba su ketara ba, ba su ketara waɗannan bidiyoyin ba, walam yuwallidu kalaman, ba su haifar da wata sabuwar magana ba, mimma lam yaji fihi atharun, maganar da ba a samu wani hadisi game da shi ba, an rasulillahi, in ma daga manzon Allah, wala an ashabihi, koko daga sahabban shi. Da dai a ce mutane ba sa ɗaukan maganar da ba ta da asali daga manzon Allah da sahabbai, ya ce lam takun bid'atun, da ma ba a samu biɗa ba. Wato yana karantar da mu duk sa'ilin da ka ci karo da biɗa, to kar ka yadda ka ƙetara ta, ka yi ƙoƙarin wato nisantarta. To wannan shi zai sa mutum ya tsira a rayuwarsa. Shi shafi na 285. Qala al-muallif, mai littafi ya ce wa alam, kuma ka sani, annahu laysa bainal abdi wa baina an yakuna mu'minan, babu abin da ke tsakanin bawa da kuma kasancewarsa mumini, hatta yasira kafiran, Har dai ya zama kafiri, illa sai ya ƙirga abubuwan da suke iya sa mutum ya zama kafiri. Allah ka tsare mu. Wato saboda mutum ya kiyaye, ya gaya maka abin da za ka yi ka nisanci bid'a. Duk abin da aka ce maka kirkirarsa aka yi game da addinin musulunci, to in ka iso gare shi ka dakata, ka raba kanka da shi, wato shi zai sa mutum ya tsira. To nan kuma yake nuna mana cewar akwai haɗari wanda mutum yana iya zama kafiri. Me yake sa mutum ya zama kafiri? Sai ce illa an yajhada shay'an mimma anzalahu Allah. Idan mutum yayi jayayya da wani abu daga cikin wanda Allah ya saukar, idan musulmi yayi jayayya game da wani abu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya saukar, to babu shakka mutum yana iya zama kafiri. Aw yazida fi kalamillah, ko mutum yayi ƙari a cikin maganar Allah. Idan mutum yayi ƙari a cikin maganar Allah, yana iya zama kafiri. Yace aw yunqisa, ko ya rage wani abu na maganar Allah. Aw yunkira shay'an, ko ya musanta wani abu mimma qala Allah, daga cikin abin da Allah ne ya faɗa. Aw shay'an, ko wani abu mimma takallama bihi Rasulullah, wanda ya tabbata cewa manzon Allah shi ya faɗa. Kar ka yadda ka musanta wani abun da Allah ya faɗa ko wani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa. Shine sai ya ce fattaqillaha, ka kiyaye Allah. Wa rahimakallahu, ina maka addu'a Allah ya maka rahma. In ji malamin, ya ce ka kiyaye Allah. Wanzur li nafsika, ka riƙa duba tsira, hanyar tsira maranka. Ka riƙa duba hanyar tsira maranka, wato ka zan mai hattara ko da yaushe. Wa iyyaka wal guluwa fi dini, kuma ina gargadinka kar ka wuce iyaka game da addini. Fa innahu laysa min tariqil haqqi, saboda wuce iyaka baya cikin hanya ta gaskiya, fi shay'in, ta ko ina. To wannan gargaɗi yake mana game da al-istighfaf bil kufr al akbar. Ibn al-Qayyim al-Jawziya, Allah ya mishi rahama, shekararsa 693 rabonsa da duniya. Akwai littafai da ya rubuta masu muhimmanci, daga cikinsu akwai Madarijus Salikin, mujallar na farko, shafi na 347. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce al-kufrul akbar, babban kafirci, saboda kafirci kashi biyu ne, akwai ƙarami, akwai babba. Idan aka ce babban kafirci, shine abin da mutum idan ya aikata zai fita musulunci. Shi babban kafirci, ya ce fa khamsatu anwa'in, yana da nau'uka guda biyar. Babban kafirci yana da nau'i daban-daban har guda biyar. Akwai kufuru takzibin, kafirci saboda ƙaryatawa. Mutum yana iya kafirta saboda ƙaryatawa. Na biyu, kufuru istikbarin wa iba'in ma'a tasdiqi, kafirci na girman kai, duk da cewar ka gaskanta amma sai zama kana da girman kai, wannan ma yana sa mutum ya fita daga musulunci. Na uku, kufuru i'radin, shine kafircin bijirewa. Na huɗu, kufuru shakkin, shine kafirci na shakka. Sai na biyar, kufuru nifaqin, shine kafirci na munafinci. Waɗannan nau'ukan kafirci guda biyar ne. Haka Ibn al-Qayyim Jawziya ya ƙirga su, kuma dalilan su sun taho a cikin ayoyin Alqur'ani da hadisan manzon Allah. To abin da malamin da yake gargaɗi game da shi kenan a cikin bayanin da ya gabatar, ya ce ka kiyaye saboda ɗayan waɗannan yana iya raba ka da addinin musulunci ba kama sani ba. Allah shi kare mu. Ka ɗauki na farko, abin da Ibn al-Qayyim ya ce kufuru takzibin, wanda ya zo ta bayanin malamin, ya ce ka yi jayayya, an ya jihada shay'an mimma anzalallah, ka yi jayayya game da wani abu wanda Allah shi ya saukar da shi, to mutum zai fita musulunci. Shi ake kira kufurul juhudi. Akan ce masa kufurul juhudi ko a ce kufurul takzibi, kafirci na jayayya ko kafirci na ƙaryatawa. Ana samun musulmi wanda zaka ga ya ƙaryata maganar Allah ko ya ƙaryata maganar manzon Allah, bai san haɗarin abin da ya aikata ba. Allah ka tsare mu. Fa huwa itikadu kazibir rusul. Da zaran musulmi ya kudurta ma ransa annabi ya yi ƙarya, to babu shakka ya fita musulunci. Wa hadha al-qismu qalilun fil kufar. Kuma akasari zaka samu ko da kafirai ne, masu irin wannan kafircin kaɗan ne.
Ko da a kafirai ne, saboda abinda Alkur'ani ya tabbatar mana, su kafirai sun yake cewa kar ka yadda ka ƙaryata maganar Allah, kada ka yadda ka ƙaryata maganar manzon Allah, saboda Allah ya tabbatar duk wanda ya ƙaryata aya ko hadisin manzon Allah, to wannan mutumin kafiri ne. Kuma wannan kafircin ba ƙarami ba ne, an fita musulunci, fita musulunci ne gaba ɗaya. Wa kufrul juhudi nau'an, shine Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce to kafircewa saboda gardama yana zuwa kashi biyu: mutlaqun wa amun, wa huwa kufrun muqayyadun wa khasun. Fal mutlaq an yajhada jumlata ma anzalahu Allah wa irsalahu rasul. Idan mutum ya karyata duka abin da annabi ya zo da shi, to wannan shi ake kira kufrun mutlaqun amun, babu shakka mutum ya fita musulunci. Sannan akan samu wanda zai kafirce ma wani abu daga cikin abin da annabi ya zo da shi, ba duka ba, kuma yana faruwa. Au sifatun wasafa Allah ta'ala biha nafsahu. Idan Allah maɗaukaki ya siffanta kansa da wani abu, sai ka ce ba haka ba ne. Allah maɗaukaki, misali zaka gani mutane su ɗauka kamar abin wasa ne. Ar-Rahmanu alal arshi istawa, Allah mai rahama ya tabbata a saman al'arshi. Sai musulmi ya ce a Allah baya saman al'arshi. Kaga ya karyata wa? Ya karyata Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk da cewar sauran sassan musulunci ya yarda da su, amma wannan gefen sai ce a'a. Wannan shi ake cewa kufrun muqayyadun khassun, ya kafurta ta wani gefe bai ma sani ba, saboda Allah ne ya faɗa, kuma kai yanzu kana inkari. Shi ya faɗa da kansa, sai ka ce ba haka ba ne. Allah ka tsare mu. Shine Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce to amma akan samu inkari wanda zai taho ta jahilci. Idan an samu inkari a dalilin jahilci, wannan akwai uzuri a kai. Mutumin da zai yi inkari da gangan shine wanda yake fita musulunci. Wanda ya yi shi a halin jahilci, wannan yana da uzuri. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ba da misali da hadisin da aka samu daga sahabban manzon Allah. An samu hadisi daga sahabbai wanda sun kai mutum huɗu. Da farko akwai Huzaifa. Wannan labari ne wanda ya shahara, mutane sun san shi. Malamai suna ba da misali da shi akan cewa mutum yakan yi inkari a dalilin jahilci kuma Allah ya yafe masa idan akwai jahilci, wato jahilci uzuri ne. Hadisin Huzaifa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, manzo Allah ya ce inna rajulan hadarahu al-maut. An taɓa samu wani mutumin da mutuwa ta zo mishi, da ajalinsa ya zo. Falamma ya isa min alhayati, idan jinya ta kai jinya, mutum yakan ji alamar ba zai tashi ba, mutum da kansa yakan gane. Saboda haka shi wannan mutumi da ya ga alamar wannan jinyar ba ta tashi ba ce, sai ya kira iyalansa, sai ya bar musu wasiya, ya ce musu: idan ana mutu, idan na mutu, fajma'u li hataban kasiran, ku tara kirare masu yawa, wa auqidu fihi naran, ku kunna wuta, hatta idza akalat lahami, ku ɗauki gawa na kusa a cikin wannan wutan, sai wannan wutan ta cinye nama na gaba ɗaya, wa khalasat ila azmi, ta isa ga kashi, famtuhishat, ya zamanto gaba ɗaya ya zama gaushi. Fa khudhuha fatrahuha, ya ce fathanuha, sai ku ɗauki ainihin abin da ya rage na gaushi na, sai ku nika shi sai ya zama gari. Thumma anzuru yawman rahan, ku jira sai ranar da ake guguwa sosai, ranar da ake iska mai ƙarfi. Fazuruhu fil yammi, saboda haka sai ku zuba shi a cikin teku. To fa'alu, sai suka aikata bayan ya mutu din, kamar yadda ya bar wasiya. Bayan ya mutu aka samo kirarin masu yawa, aka haɗa wuta, aka jefa gawarsa ya ƙone, aka ɗauko gawayin aka niƙa, aka zuba shi a cikin iska wanda ya tafi da shi teku. Ana gamawa, fa jama'a Allah, sai Allah ya haɗa shi. Sai Allah ya ce kun, kawai ka kasance.
Manzon Allah ya ce fa kana ka asra'a min tarfatil aini. Manzon Allah ya ce saurin hada halittarsa ya fi kiftawan ido. An gama, iska ta kawo nata, ruwa ya kawo nashi, ƙasa ta ba da nata, sai ga mutum ya miƙe. Faƙala lahu, sai Allah ya ce masa lima fa'alta zalika, don me kai haka? Kala, sai ya ce min khashiyatika, saboda ina tsananin tsoronka, na san na yi laifi mai yawa. Fa gafara Allahu lahu, manzo Allah ya ce sai Allah ya gafarta mishi ya shiga aljanna. So kaga ya yi inkarin wani abu wanda yake na siffar Allah, amma kuma duk da haka ya samu gafaran Allah saboda jahilci. Wannan ya taho a littafin Musnadul Imam Abi Ya'la. Lokacin da ya tashi a gaban Allah, sai Allah maɗaukake ce ai abdin, ya kai bawa, ma hamalaka ala ma fa'alta, me ya ɗauke ka har ka aikata abin da ka aikata? Kala, sai ya ce makhafatuka ay rabbi, tsoronka shi yasa na yi haka. Shine sai manzon Allah ya ce fa ma talafahu an gafara lahu. Iyakar wannan ita ce kalmarsa, Allah sai ya gafarta mishi. To akwai riwaya da ta zo tana Sahihul Bukhari, babu ma zukira an Bani Isra'il, hadisi na 3266. Manzon Allah ya ce wa kana nabashan, mutum ne mai tona kabarin mutane, shine aikinsa. Idan an binne mutum sai ya tafi kabarinsa ya tone, ya ɗauki likafanin ya tafi ya sayar. Wannan shine aikinsa. Saboda haka lokacin da mutuwa ta zo ya san laifin nashi yana da yawa, yana tsoron haɗuwar shi da Allah, amma kuma ka gani Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mishi. Hadisin ya taho a littafin Al-Mu'jam al-Awsat, ya taho ta riwayar Rabi'u bin Khirashin, wanda ya ba da labarin sahabbai mutum biyu, da Huzaifa da kuma Uqbatu bin Amr, shine Abu Mas'udin al-Ansari. Waɗannan sahabbai mutum biyu suna zaune jalisai ne, faqala ahaduhuma, ɗaya daga cikinsu ya karantar da wannan labarin, ya ce sami'tu Rasulullahi, na ji manzon Allah ya karantar da wannan labari. Manzon Allah ya ce inna rajulan min Bani Isra'il, wani mutum daga Banu Isra'il a zamanin da, kana yanbishul qubura, yana tona kaburbura. Wannan ya tabbata daga bakin manzon Allah. Annabi ya ce aikin mutumin kenan ya dinga tone kaburbura. Faƙala li ahlihi, wato asirinsa bai tonu ba har dai ajali ya zo mishi. To da mutuwa ta zo sai ya ce ma iyalansa idza ana mutu fa harriquni, idan na mutu ku kona gawata. Summa khudhu azmi fathanuha, sai ku ɗauki ƙasusuwan sai ku niƙa. Sun manzuru yawman ra'ihan, sai ku dubi ranar da ake guguwa. Ya ce fadhuruni fihi, sai ku buɗar da ainihin tokar. Fa fu'ila zaka bihi, sai aka aikata haka da shi. Fa qala lahu rabbuhu, Allah maɗaukaki ya tada shi sai ya tambaye shi lima fa'alta zalika, don me kai haka? Kala, sai ya ce makafatan minka ya rabbu, tsoronka ne yasa na aikata haka ya Allah. Fa gafara Allahu lahu, sai Allah ya gafarta mishi. A lokacin da Huzaifa ya karanta hadisin, ɗaya sahabin Uqbatu bin Amrin yana zaune. Da ya gama karantawa sai ce wa ana sami'tu nabiyya yaqulu, ba kai kaɗai ba, ni ma na ji annabi ya ba da labarin nan sallallahu alaihi wasallam. Mutum na uku shine Abu Huraira, wanda shi ma ya ba da labari mai kamar haka. A hadisin Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana rajulun yusrifu ala nafsihi, an taɓa samun wani mutum wanda ya yi ɓarna maransa, ya yi maransa ɓarna mai yawa, wato ya yi zunubi mai yawan gaske, shine asrafa ala nafsihi. A wannan hadisi annabi bai faɗi irin laifinsa ba, illa dai abin da manzon Allah ya faɗa, mutumin ya yi laifi, laifin yana da yawa. Falamma hadarahu al-maut, a lokacin da mutuwa ta zo, qala li banihi, sai ya ce ma 'ya'yansa idza ana mutu fa ahriquni, idan na mutu ku ƙona gawata, thumma thanuni, sai ku niƙa, thumma zarruni fi rihi, sai ku budar da tokan a cikin iska. Shine sai ya ce ma yaran nashi fa wallahi, na rantse da Allah, la in qadara alayya rabbi, idan Allah ya samu ikon kama ni, la yu'azzibanni Azaban ma azabahu ahadan, Allah zai min azabar da bai taɓa yi wani ba. Kaji kalmar da ya faɗa: fa wallahi, na rantse da Allah, la in qadara alayya rabbi la yu'azzibanni, lalle zai min azaba, azaban ma azabahu ahadan, azabar da bai taɓa yi kowa ba. Falamma mata, a lokacin da ya rasu, fu'ila bihi zalika, sai aka yi mishi haka. Fa amara Allahu al-arda, sai Allah ya umarni ga ƙasa, ya ce mata: ijma'i ma fiki minhu, ki tattaro min sassan mutumin nan da kike tare da shi, in ji Allah ya gaya ma ƙasa. Fa fa'alat, sai ƙasa ta tattaro sassan wannan mutumi. Fa idza huwa qa'imun, sai gashi ya miƙe tsaye kamar bai mutu ba. Fa kala, sai Allah ya ce masa: ma hamalaka ala ma sana'ta, me ya ɗauke ka har ka aikata abin da ka aikata? Kala, sai ya ce: min khashyatika, saboda tsoronka ya rabbi, wa anta a'lamu, kuma kafi kowa sani, in ji mutumin. Fa ghafara Allahu lahu, sai Allah ya gafarta mishi. Akwai riwayar da ya ce: makhafatuka ya rabbi, tsoronka yasa na aikata abin da na aikata. To wannan hadisi na Abu Huraira muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, babu hadisul gari, hadisi na 3481, da kuma Sahihu Muslim, babun fi sa'ati rahmatillahi ta'ala, hadisi na 2756. A riwaya ta al-Imam Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: rajulun lam ya'mal hasanatan qattu, wannan mutumin bai taba aikata alheri ba sam, bai taba aikata alkhairi ba sam. Kaga laifin nasa yayi yawa. To sai mutum na huɗu shine Abu Sa'idin al-Khudri, wanda shi ma ya ba da labarin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A hadisin Abu Sa'idin al-Khudri, anna rajulan kana qablakum, manzon Allah ya ce an samu wani mutum kafin zamaninku, ra'asahu Allahu malan, Allah maɗaukaki ya yalwata masa dukiya. Kaga ya gwada cewa mutum yana da wadata sosai. Faƙala li banihi lamma hudira, a lokacin da ajali ya zo masa sai ya ce ma yaransa: ayya abin kuntu lakum, wani irin uba na kasance gare ku? Kalu, sai suka ce: khaira abin, lalle kai wato ka kasance mahaifi ne mafi alkhairi, wato ka kula da mu sosai. La taf'alunna ma amurukum bihi, sai shi mahaifin ya ce: to za ku yi abin da zan gaya muku, au la'uwalliyanna mirathi gairakum, idan za ku aikata abin da zan gaya muku to shikenan, idan ba za ku yi ba to zan rubuta wasiya, dukiyar da zan bari ba za ku gaje ta ba. Saboda haka sai ya ce musu: fa inni lam a'mal khairan qattu, abin da zan gaya muku shine ban taba aikata alkhairi ba a rayuwana, yake gaya ma yaran. Fa idza mutu, saboda haka idan na mutu, fa ahriquni, sai ku kona ni, thumma mashaquni, sai ku budar da tokar, wato zarruni fi yawmin asif, kuma bari sai ranar da ake guguwa, ake iska mai ƙarfi, sannan ku budar ta wannan toka. Fa inni lam abtahir inda Allahi khairan, ya ce saboda babu wani alkhairi wanda nake tsammanin in same shi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, don ban taba aikata alkhairi ba. Fa akhadha minhu misaqan, suka ce za mu, ya ce sai kun yi alkawari. Suka ɗauki alkawari. Yana mutuwa, fa fa'alu zalika bihi, sai suka yi mishi haka. Alqaw juz'an minha fil barri, aka ɗauki wani yankin jikinsa aka zuba a cikin kogi, wani yanki aka budar da shi a iska, juz'an fil bahari wa juz'an fil jawi, suka karkasa tokan nashi, wani yanki aka zuba a teku, wani yanki aka budar a iska, ya zamanto wani yanki wato suka binne fil barri. Fa jama'ahu Allah, nan take Allah ya hada shi azza wa jalla, saboda babu dabarar da za ka yi ka kasa tashi a gaban Allah, babu shi. Faƙala ma hamalaka, sai Allah ya tambaye shi: me yasa kai haka? Kala, sai ce: makhafatuka, saboda tsoronka. Fatalaqahu bi rahmatihi, sai Allah ya karɓe shi da rahamarsa. Wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri shi ma muttafaqun alai, kamar hadisin Abu Huraira.
Yana Sahihul Bukhari, babu hadisil gar. Al-Imam Bukhari ya kawo su a jere, shine hadisi na 3478. Yana Sahihu Muslim, babun fi sa'ati rahmatullahi ta'ala, hadisi na 2757. Wato wannan yana daga cikin abin da yake karantar da kai wato salon wa'azin Annabi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana abin da ake ce ma at-tarbiyatu bil qissa. Manzo Allah yana at-tarbiyatu bil qissa, yana tarbiyyan mutane ta hanyar labari. Saboda haka sai Annabi ya ɗauko labari na da sai ya karantar da sahabbai, tarbiyya yake musu. Duk abin da manzo Allah ya karantar akwai ilimi a cikinsa, akwai fa'idoji. Wal itibaru bi ahwali sabiqin, saboda sahabbai su ringa lura da halayen mutane da suka wuce, halayen mutane da suka gabata, akwai abin lura a tare da shi. Don haka yasa duk kissa da kaga Annabi ya bayar, duk wani labari da kaji Annabi ya karantar, to kar ka ɗauki wannan labari wato abin nan a matsayin abin wasa. Labari ne wanda ke cike da hikima, yana cike da ilimi, yana cike da tarbiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya karantar da wannan labari, tarbiyya ce yake masahabbansa. Me tarbiyyan? Yana musu tarbiyya akan ne fadilatul khawf min Allah, falalar ka ji tsoron Allah. Duk mutumin da ya ji tsoron Allah, to tsoron Allah nan da ka ji yana iya sa a goge laifinka komi yawan shi. Idan ka ji tsoron Allah, an gama. Akwai hadisin da aka samu daga Annabi, wanda hadisi ne alƙudusi, kuma hadisi ne wanda isnadinsa yana da kyau, yana Sahihu Targhib, hadisi na 3376. Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya ce, sai da ya rantse, wa izzati, na rantse da buwaya na, la ajma'u ala abdi khawfaini wa amnaini, ba zan haɗa tsoro biyu ga bawa ba, in ji Allah. Ba zan haɗa tsoro biyu ga bawa ba. Allah ya ce, na rantse da buwayata, ba zan haɗa tsoro biyu ga bawa na ba. Iza khafani fi duniya, idan bawa na ya ji tsoro a duniya, ammantuhu yawmal qiyama, to a ranar tashin kiyama zan bashi amana. Wa idza aminani fi duniya, idan bawa na ya saki jiki game da ni a duniya, akhaftuhu yawmal qiyama, to sai na tsoratar da shi a ranar kiyama. So kaga in dai ka samu jin tsoron Allah kafin ka mutu, a samu tsoron Allah na haƙiƙa a zuciyarka, a dalilin wannan Allah zai iya gafarta maka kowane laifi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. شين ابن القيم الجوزية bayan ya kawo misali da labarin wannan mutumin, ya ce wa ma'a haza faqad ghafara Allahu lahu. Duk da haka sai gashi Allah Maɗaukaki ya gafarta ma wannan mutumi, wa rahimahu, kuma Allah ya masa rahama. Mai dalili? Li jahlihi, saboda jahilcinsa. Iz kana dhalika alladhi fa'alahu mablaga ilmihi, iyakar iliminsa kenan. Wa lam yajhad qudratallahi ala i'adatihi inadan aw takziban, ba ƙaryatawa yayi ba. Idan aka ce Allah zai iya tayar da matacce, bai ce Allah ba zai iya ba. Kaga bai karyata Allah ba, ba tsaurin kai yayi ba. Shi a tunaninsa idan yayi haka din baya cikin abin da Allah zai iya tada mutum, saboda haka bai sani ba. Wanda ya taho ta bayanin al-Imam al-Khattabi. Al-Imam al-Khattabi shi maganarsa tana cikin Fathul Bari, sharhin waɗannan hadisai, a mujallal na 6, shafi na 380. قد يستشكل هذا فيقال كيف يغفر له وهو منكر للبعث؟ Ta yaya za a gafarta wa mutumin da ya musanta za a tada matacce, wal qudrati ala ihya'il mauta? Sai ce wal jawabu, amsa a nan ita ce, annahu lam yunkiril ba'sa, bai wannan mutumin bai musanta cewa Allah zai iya tada matacce ba. Wa inna ma jahila fa dhanna annahu idha fu'ila bihi zalika la yu'adu.
Shi jahilci yasa yake ɗaukan cewar inda za a kona gawarsa, inda za a yi kaza da kaza, ba za a tada shi ba. Fala yu'azzab, saboda haka ba zai samu azabar Allah ba saboda rashin sani. Wa qad zahara imanuhu bi itirafi, kuma amsar da ya ba ma Allah a lokacin da Allah ya tambaye shi me yasa ka yi, sai ya ce saboda tsoronka kuma kafi kowa sani. Kaga kenan ya tabbatar Allah subhanahu wata'ala ya san zuciyarsa. Tsoron haɗuwar shi da Allah saboda yawan laifin shi, saboda tsananin tsoro, sai ya kiɗi mai ya ɗauka cewar idan an yi haka gare shi Allah ba zai iya tada shi ba. Ba wai an samu hujjar cewa Allah zai tada shi mutumin ya ƙaryata ba. Kaga kenan laifinsa wato bai zamanto ya ƙaryata da gangan ba, jahilci ne. Wannan ma ya taho cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na 11, shafin 409. Fa hadha ar-rajulu dhanna anna Allah la yaqdiru alayhi idza tafarraqa hadha tafarruq. Shi mutumin zatonsa shine idan har aka kona gawarsa, aka nika wato gawayin aka budar ko aka zuba a teku, fa zanna annahu la yu'iduhu, Allah ba zai tada shi ba idza sara kadhalika. Wa kullu wahidin min inkarihi qudrati Allah ta'ala wa inkari ma'ad al-abdan wa in tafarraqat kufrun. Abin da ya aikata babu shakka kafirci ne. Lakinnahu kana ma'a imanihi billah wa imanihi bi amrihi wa khashyatihi minhu. Yana da imanin, babu shakka ya yadda akwai Allah, ai ya yadda akwai Allah, shi yasa yake tsoron mahaduwa da shi. Ya yadda akwai Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma yana tsoron Allah, shi yasa ma bai son haduwan da Allah saboda yawan laifin da yayi. To amma duk da haka ya jahilci waye Allah, saboda haka sai ya zamanto dallan fi hadha dhanni mukhti'an, fa ghafara Allahu lahu zalika, shine sai Allah ya gafarta mishi. Wannan hadisi shi yake nuna maka cewar rahamar Allah ta rinjaye fushinsa, kuma komi yawan laifin bawa Allah yana iya gafarta mishi idan an samu imani a zuciya. Ai kaga wannan mutum yana da imani, ya yadda akwai Allah, shi yasa yake tsoron haɗuwar shi ma da Allah, baya ma son haɗuwan da Allah, shi yasa ya ce ayi haka. So kaga akwai imani kenan, ya yadda cewa akwai Allah subhanahu wataala. In dai mutum akwai imani a zuciyarsa, to jahilci na aikata wani abu na kafirci baya hana Allah subhanahu wataala ya gafarta mishi. Allah ya mana gafara. To sai Ibnu Qayyim Jawziya ya ce nau'in kafirci na biyu shine kufrul iba'i wal istikbari, kafircin girman kai. Allah ka tsare mu. Kafircin girman kai wanda shine kafircin Iblis, wanda shine kafircin Iblis. Wa min hadha kufru man Arafa sidqar rasul. Mutum ne ya tabbatar Annabi Muhammad gaskiya ne, wa annahu ja'a bil haqqi min indillah. Mutum ya tabbatar Annabi ya zo da gaskiya daga wajen Allah. Walam yanqad lahu iba'an wastikbaran, amma duk da haka ya ƙi bin manzon Allah. Ya yadda cewar Annabi gaskiya ne, ya tabbatar da duk abin da manzon Allah ya taho da shi gaskiya ne, amma saboda girman kai ya ƙi bi. Wannan kafirci ne mai girma. Wannan shine akasari kafircin makiyan manzanni, saboda su manzanni idan sun taho, duk mutumin da ya haɗu da su ya tabbatar manzannin nan gaskiya ne. To amma za ka samu abin da ke sa makiyan manzanni su ƙi bin su saboda girman kai ne. Kuma in ka dubi kafircin Yahudawa, girman kai ne, wanda Allah maɗaukaki ya ba mu misalai da yawa game da su a cikin Alkur'ani, musamman Suratul Bakara, kamar yadda ya taho a aya ta 89: walamma ja'ahum kitabun min indillah musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'natullahi 'alal kafirin. Shi sa ƙarshen ayan Allah ya kawo kalman kafirai, saboda duk mutumin da ya san gaskiya amma saboda girman kai ya ƙi bin wannan gaskiyan, to babu shakka yana zama kafiri. Abinda Yahudawa suka aikata kenan tun kafin zuwan Annabi Muhammad. Yahudawa sun tabbatar Allah zai aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yasa a garin Madina sai suna gaya musu, suna gaya wa Larabawa Madina, suna ce musu lokacin zuwan wani annabi ya kusa, In ya taho za mu bi shi sai mu yaƙe ku. Sun sani saboda Allah ya rubuta a littafinsu. Shine Allah maɗaukake ce wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru. Kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna gaya wa kafirai lokacin zuwan manzon Allah ya kusa. Shine Allah ya ce falamma ja'ahum ma arafu, a lokacin da abin da sun sani ya zo, kafaru bihi, sai suka kafirce manzon Allah, sai suka ƙi shi. Kaga wannan shi ake nufi da kufrul istikbari, kafirci saboda girman kai. Ka riga ka san gaskiya amma sai ka ƙi binta saboda girman kai. Kuma a Suratul Baqara aya ta 146 Allah madaukake ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Waɗanda muka ba su littafi sun san gaskiya, sun san gaskiya kamar yadda suka san 'ya'yansu, sun san Annabi Muhammad gaskiya ne. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Saboda haka sashin su suna ɓoye gaskiya alhali sun san annabi gaskiya ne. Alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. To wannan shine kafircin da malaman sunna suke dangantawa ga Abu Talib, babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya taho ta bayanin Ibn al-Qayyim. Wannan maganar Ibn al-Qayyim ne. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wa huwa kufru Abi Talib aidan. Babban Annabi Muhammad shine Abu Talib, wanda shi ya riƙe manzon Allah. Fa innahu saddaqahu, ya gaskanta manzon Allah, wa lam yashukka fi sidqihi. Abu Talib bai taba shakkan gaskiyar manzon Allah ba, bai taba yi ba. Walakin akhadhathu al-hamiyya wa ta'zimul aba'i, girmama iyaye da kakanni, an yargaba an millatihim. Ya za a yi kyamaci tafarkin iyaye da kakanni ya koma ya bi tafarkin yaron da ya girma a hannunsa? Wa yashhadu alaihim bil kufri. Wannan shine abin da annabi ya ta ƙoƙari ya raba Abu Talib da shi, Allah bai nufa ba. In ka lura yanda hadisi ya zo, hatta lokacin mutuwarsa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake ta ƙoƙari kenan. Abu Talib, ka ce la ilaha illallah, an gama. Wannan kalma in ka faɗe ta, ni kuma zan tsaya gaban Allah, zan turje sai na ga ka shiga aljanna. Kafirai kuma na gefensa suna cewa haba Abu Talib, yanzu kana kyaman tafarkin babanka, wato za ka bi addinin yara. Wannan shi ake cewa kufurul inadi, kufurul inadi, kufurul istikbari. Don haka yasa asalin kafircin Iblis kenan. Iblis ya san gaskiya, Iblis ya san gaskiya, amma ya ƙi bi da gangan saboda girman kai. Ai da Allah madaukake ya ce ka yi sujuda ga Annabi Adam, ya san Allah Tabaraka wa ta'ala, amma saboda girman kai yana ganin halittarsa ta ta Annabi Adam. Ai haka ya faɗa ma Allah, ka halicce ni da wuta, shi ka halicce shi da laka, ya za a yi sujuda ga wannan? Kaga girman kai kenan. To in ka dubi duk wanda ya bi Iblis, zaka ga wannan girman kan yana tare da shi. In ka dubi Suratu Shu'ara aya ta 112 14, Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu labari game da Annabi Nuhu. Annabi Nuhu shine manzo na farko a duniya, alaihi salatu wassalam. Annabi Nuhu, a lokacin da Annabi Nuhu yake ma mutanensa wa'azi, kalu sai suka ce anu'minu laka wattaba'akal arzalun. Yanzu Nuhu mu bi ka bayan makaskanta ne suke binka? Kana son mu bi ka, makaskantan mutane su suke binka, waɗanda ba su da kima. Kala sai Annabi Nuhu ya ce wa ma ilmi bima kanu ya'malun, in hisabuhum illa ala rabbi law tash'urun. Annabi Nuhu yake cewa to me ya sani na game da abin da suka aikata? Ai duk abin da talaka ya aikata yayi ne domin Allah, kuma Allah nan shi zai masa hisabi. Shine sai Annabi Nuhu ya ce wa ma ana bi taridil muminin, ni ba zan kori muminai ba saboda ku kuna son ku bi ni. Kaga sun san Annabi Nuhu gaskiya ne, sun yadda da abin da ya zo da shi, amma saboda girman kai ba su yadda su haɗa sahu da talakawa ba, ba su yadda ba. Saboda haka Annabi Nuhu idan yana son su su bi shi, to ya kori talakawan nan. Shine Annabi Nuhu ya ce a wa ma ana bi taridil mu'minin. Kaga girman kai kenan. Fi man kana kufruhu min jihatil kibri. In ka dawo Suratul Baqara aya ta 34, inda Allah maɗaukaki yake ba mu labarin Abin da ya auku a tsakanin Iblis da a lokacin da Allah ya masa umarni, wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama, a lokacin da muka ce ma mala'iku ku yi sujuda ga annabi Adam, fasajadu, sai suka yi sujuda, illa iblisa aba wastakbara. Sai dai Iblis, Allah ya ce Iblis ya ƙi, ya yi girman kai. Tunda ya girman kai, me ƙarshen maganan? Wa kana minal kafirin, ya kasance yana cikin kafirai. Saboda haka yasa girman kai yakan kai mutum ga kafirci bai ma sani ba, kuma wannan kafircin ba ƙarami ba ne. Duk waɗannan bayanai da muke gabatarwa wanda Ibn Qayyim Jawziya ya kawo, nau'ukan kafirci ne masu girma. Idan aka ce masu girma, mutum yana fita musulunci kwata-kwata. Allah ka tsare mu. In ka dawo manyan kafirai da aka yi a tarihi, zaka ga dai wannan girman kan shi ya halaka su. Misali Fir'auna a Suratul Ankabuti aya ta 39, wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana, Allah ya ƙirga su. Wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati, Annabi Musa ya taho musu da hujjoji bayyanannu qarara. Ne Allah ya ce? Fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqina, sai suka yi girman kai a doron ƙasa, nan ma ba su tsere mana ba. Kaga girman kai shi ya halaka su. Haka ya faɗa a Suratul Qasas aya ta 39. Allah madaukake ya ce wastakbara huwa wa junuduhu fil ardi bighairi haqqi. Fir'auna da shi da rundunansa suka yi girman kai a doron ƙasa kuma ba su da haƙƙi, ba su da hujja. Wa zannu annahum ilaina la yurja'un, suna tsammani cewa ba za a dawo da su gare mu ba. In ka dawo Suratul Zumar aya ta 59, Allah yake gaya mana cewar mutane waɗanda suka shiga wuta abin da zai kai su girman kai, wanda yake ba da labari Allah ya ce bala qad ja'atka ayati fakazzabta biha wastakbarta. Wannan magana ce ake da mutum wanda ya riga ya shiga wuta a ranar tashin kiyama. Ayoyi na sun taho gare ka, fakazzabta biha, ka ƙaryata, wastakbarta, kai girman kai, wa kunta minal kafiri. Shi yasa akasari idan an ɗauko magana girman kai, zaka ji ƙarshen magana an ce an kafurta. Wa yawmal qiyamati tara alladhina kazabu ala Allahi wujuhuhum muswadda alaysa fi jahannama maswan lil mutakabbirin. Allah yake cewa ashe a cikin jahannama babu matabbata ga masu girman kai. So girman kai yana da haɗari. Ayoyin Alkur'ani waɗanda suka zo da bayanin haɗarin girman kai suna da ɗimbin yawa. In ka dawo ta sashin hadisan manzon Allah, hadisin Abdullahi bin Mas'ud kaɗai ya isa ya nuna maka haɗarin girman kai. Allah ka raba mu da shi. Manzon Allah ya ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi misqalu zarratin min kibrin. Duk mutumin da a zuciyarsa akwai gwargwadon ƙwayan zarra na girman kai, manzon Allah ya ce ba zai shiga aljanna ba. Su kaga girman kai ba ƙaramin haɗari ba ne. So wannan shine kufrul istikbari, girman kai saboda kafirci saboda girman kai. Ka san gaskiya ka ƙi binta saboda kana jin kafi ƙarfi, kana ganin kamar kafi ƙarfi, don haka ba za ka yi ba. Kuma da yawa yana faruwa da mu, ba ma lura. Akwai mutane daban-daban waɗanda girman kan nan yana hana su riko da sunnar Manzon Allah. Wallahi saboda girman kai, riko da sunnar Manzon Allah sai ta yi wuya. Za ka gani mutane da yawa, mutumin da bai son ya haɗa sahu da na gefen shi. Kamar misali, babban mutum ne zai yi sallah da shi da leburansa, leburansa ne za su yi sallah tare. A sunnar Manzon Allah me ya kamata? Su haɗa sahu. A'a, babu, saboda shi babba ne, wannan ba zai ma kawo kafansa, kai tafi ka bani wuri, sai kore shi. Sunnar Manzon Allah ce, amma saboda girman kai ba zai aiki da ita ba. Ga kuma hadarin da ke tare da shi. Allah ka tsare mu. Na uku shine kufurul i'rab, shine kafircewa a dalilin bijirewa, wanda shi ake ce ma kafircin bijirewa. Shine mutum yu'ridu bi sam'ihi wa qalbihi anir rasul, mutum ya kawar da jinsa da zuciyarsa daga manzon Allah. La yusaddiquhu wa la yukazzibuhu wa la yuwalihi wa la yu'adihi wa la yusgi ila ma ja'a bihi albatta. Mutum ya zamanto yayi watsi da musulunci gaba ɗaya, yana da haɗari kuma yana faruwa da mu.
Zaka ga mutum musulmi ne, amma duk abin da ya shafi musulunci babu ruwan shi da shi. Wannan shi ake ce ma kufurul i'rab, kafurci na bijirewa, shine ka kau da kai ga duk abin da ya shafi manzon Allah. Ba baka gaskanta shi ba, baka karyata shi ba, baka nemi ma ka san me ya faɗa ba, babu ma ruwanka da shi, babu ma ruwanka da shi. To Allah ya yi magana akan wannan saboda Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya aiko manzon Allah, ya aiko shi ne kuma saboda duniya gaba ɗayanta, kuma har da kai. Saboda haka sai mutum da gangan ya juya wa annabi baya, to babu shakka kafirci ne. Allah maɗaukaki ya yi magana a Suratul Kahfi aya ta 57: wa man azlamu mimman dhukkira bi ayati rabbih fa a'rada anha wa nasiya ma qaddamat yadahu inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra wa in tad'uhum ila al-huda falan yahtadu izan abada. Domin haka kau da kai ga sunnar Manzon Allah yana da haɗari. A lokacin da mutum ya juya ba sunnar Manzon Allah baya da gangan, to sai Allah ya toshe zuciyarsa. Idan ya toshe zuciyar, rahama ba ta shiga. Allah yana toshe zuciyarsa, shi yasa ya ce inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu. Allah ya riga ya rufe zuciyar, saboda haka ba za su fahimci albarkar da take tare da manzon Allah ba. Wa fi adhanihim waqara, a toshe kunni. Wa in tad'uhum ila al-huda, da zaka kira irin su zuwa ga shari'a, Allah ya ce falan yahtadu izan abada, waɗannan ba za su taɓa shiryawa ba. Saboda haka shi Allah ba a juya mar baya, in ka juya masa baya sai ya toshe zuciyarka. Allah ka tsare mu. Haka ya zo a Suratu Taha aya ta 99 zuwa aya ta 101: wa qad atainaka min ladunna zikra. Allah ya ce ma Annabi Muhammad, mun baka wani littafi Alqur'ani, ya kira shi da suna zikiri. Sai Allah ya ce man a'araba anhu, duk wanda ya bijire ma Alqur'ani, fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizra khalidina fihi wa sa'a lahum yawmal qiyamati himla. Wanda shi ke nuna maka kafirci ne babba. Duk wanda ya bijire ma Alqur'ani, Allah shi ya ba ma annabi Alqur'ani, idan ka kau da kai ka juya baya ga Alqur'ani, to Allah maɗaukaki ya ce fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizra, yana cikin masu tashi da manyan zunubi a ranar tashin kiyama. Kuma Allah ya ce khalidina fihi, wanda shi yake nuna kafirci ne. A Suratu Taha har yanzu aya ta 124, Allah maɗaukaki ya ce wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Kaga wannan shi yake nuna cewar juya baya ga umarnin Allah da manzo, juya baya ga Alkur'ani da sunnar Manzon Allah babban laifi ne. Idan mutum ya juya baya ga Alkur'ani da hadisin manzon Allah, to rayuwar ma ba za ta daɗi ba. Fa inna lahu ma'ishatan banka, rayuwar duniyar ba za ta yi mai daɗi ba. Kuma Allah Maɗaukaki ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, za mu tada shi a matsayin makaho a ranar tashin kiyama. Nas'alullah as-salamata wal afiya. Annan malamai suna cewa bijirewa ko juya baya ga Alkur'ani shi ma iri biyu ne. Idan mutum ya juya baya ga tauhidi ya kafurta, amma idan mutum ya juya baya ga riko da wata sunna, wannan ba kafirci ba ne, amma duk da haka laifi ne ga Allah, laifi ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kafirci na huɗu shine kufuru shakki, shine zamanto mutum yana kokwanton gaskiyar manzon Allah, inda shi ake nufi da kafirci na shakka. Fa innahu la yajzimu bi sidqihi wa la yukazzibuhu. Musulmi ne ya zamanto yana shakkan Annabi Muhammad. Allah ka tsare mu. Bal yashukku fi amrihi, wa hadha la yastamirru shakkuhu illa idha alzama nafsahu al-i'rad an an-nazari fi ayati siqi rasul. Shi yasa wa'azi da halartar majalisi yake da albarka, domin matuƙar baka halartar majalisi, matuƙar baka sauraron wa'azi, to shaidan zai yi wasa da zuciyarka, saboda shaidan ƙoƙari yake jefa shakka. Shi dai abin da yake so a samu shakka a zuciyarka lokacin da zaka mutu. Duk mutumin da ya mutu da shakkar manzon Allah, wallahi wannan mutumin ya mutu kafiri.
Saboda Allah bai karɓan imanin da ya zamanto akwai shakka a tare da shi. To ƙoƙarin shaiɗan shine ka mutu da shakka. Don haka yasa imani raya shi ake, renonsa ake. Allah yana cewa wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar, tunatarwa tana amfanar masu imani. Duk sa'ilin da mutum yake halartar majalisi, duk sa'ilin da mutum yake sauraron wa'azi, to abin da ya zamanto akwai shakka sai kaga Allah ya kau da shi. Amma idan baka sauraro, to shakkan shiga take sai yana karuwa. Kuma babu shakka duk mutumin da ya zamanto akwai kokonto a zuciyarsa, to Allah Maɗaukaki ba zai karɓi addininsa ba. Daga cikin dalilai waɗanda suke nuna haka, mun taɓa karanta wannan hadisi wanda al-Imam Muslim ya rawaito, yana Kitabul Iman, babu dalili ala anna man mata ala tauhidi dakhala al-jannata qat'an, hadisi na 27, hadisin al-Imam Muslim, hadisin Abu Huraira. Abu Huraira yake ba da labarin Annabi Muhammad a lokacin da aka tafi yaƙin Tabuka. Lamma kana gazwatu Tabuka asaba nasa maja'atan, mutane sun samu yunwa mai tsanani a yaƙin Tabuk. Ga tafiyar mai nisa, ga wahala, sannan ga yunwa. Faƙalu, suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, law azinta lana fanaharna nawadihana. Me zai hana ka mana izini mu sossoke raƙumanmu waɗanda suke jawo mana ruwa? Annawadih su ne al'iblu lati yustaqa alaiha. Akwai raƙumin da wato ya zamanto shi yake jawo ruwa, da shi ake ɗiban ruwa. To irin waɗannan raƙumi suna da kima a wajen sahabban Annabi Muhammad. Sai suka ce, ka ba mu dama mu riƙa soke waɗannan raƙuma saboda yunwan da muke fama da ita. Fa akalna wadda hanna, kaga za mu ci nama har ma mu samu mai mu adana. Sai manzo Allah ya ce, if'alu, ku je ku yi, saboda yunwa ta kai inda ta kai. To a nan akwai Sayyiduna Umar da ya ji labari, sai ya taho ya samu manzon Allah. Faƙala, sai ce, ya Rasulullahi, in fa'alta qalla dhaharu. Ya Rasulullahi, in ka ba da izinin a kama soke raƙuma, to fa abin hawa zai yi kaɗan, ga kuma tafiyar mai tsawo. Walakin sai dai ni abin da nake ba da shawara, ud'uhum bi fadli azwadihim, ka ce sahabbai duk su haɗu, kowa ya kawo ragowar abincin da yake tare da shi. Sai a yi shimfiɗa, kowa ya zo ya zuba abin da yake da shi. Mai dabino ya zo ya zuba, duk abin da kake da shi ragowar ka kawo ka zuba. To idan an gama zubawa, sun mad'ullaha lahum alaiha bil baraka. Sai na Umar ya ce, ka roƙa mana Allah ya yi albarka ma ragowar nan. Idan aka ce ya yi albarka, wato kasaratul khairi wa subutuhu, shine Allah ya ƙara alkhairi ma wannan abin kuma a samu tabbatan alkhairi, shine ma'anan albarka. Shine ce la'alla Allah an yaf'ala fi zalika, akwai fatar Allah zai amsa addu'anka. Fa qala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce, na'am, babu laifi. Wanda shi yasa malamai suke cewa komai girman mutum baya wuce a bashi shawara. Idan har Sayyiduna Umar zai ba wa manzon Allah shawara, kaga ya gwada cewa babu wani matsayin da zaka kai wanda za a ce kai baka buƙatar shawara. To shine fihi jawazul ishara ala al-a'imma war ru'asa, komai girman mutum yana buƙatar shawara. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fada'a bi nut'in fa basatahu. Manzon Allah ya ce a zo da shimfiɗa, aka kawo, aka shimfiɗa abin a gabansa, aka yi shimfiɗa a gabansa. Thumma da'a fi fadli azwadihim. Manzon Allah ya ce to kowa ya zo da ragowar abincin da yake tare da shi. Faja'ala ar-rajulu yaji'u bi kaffi dhurra, wani zai zo da masara cikin tafin hannu, wani dawa cikin tafin hannu, to dabino, yaji'u al-akhar bi kaffi tamrin, wani zai zo da dabino cikin tafin hannu ɗaya, shi ya rage mara. Wa yaji'u al-akhar bi kasra, wani yana da waina ya dan gutsiri rabi, saura rabi, sai ya ɗauko waina ya kawo gaban manzon Allah saboda yarda da maganar Annabi. Maimakon ya cinye sauran, sai ya kawo gaban manzon Allah. Me yake gwada maka? Suna da yan uwantakar musulunci. Ya gutsiri waina saura rabi, da Annabi ya ce ku kawo ragowa, sai ya ɗauko rabin ya kawo gaban manzon Allah. Hatta ijtama'a ala nitmi zalika shay'un yasir. Abu Hurairah ya ce duk da haka abin da ya haɗu a gaban Annabi ɗan kaɗan ne, babu yawa. Ijtama'a min zalika shay'un yasir.
Fada'a Rasulullahi alaihi bil baraka, sai manzon Allah ya ce Allah ya mishi albarka. Sun makala, sai manzon Allah ya ce khudhu au'iyatakum, kowa ya je ɗauko buhu, idan kana da kwando to duka je ka zo da shi. Fa aka zo fi au'iyatihi, idan mutum ya zo sai ya ce to ɗiba abin da zaka ɗiba. Abin mamaki, kana ɗiba yana ƙaruwa. Hatta ma taraku fil askari wi'an, ya zamanto a inda aka yi sansani duk inda buhu yake sai da aka nemo an cika, duk inda wani madauki yake sai da aka nemo an cika, illa mala'uhu. Ya ce fa akalu hatta shabi'u, sun ci sun ƙoshi, wa fadalat fadla, sannan kuma ga ragowar gabin abin a gaban manzon Allah, ga ragowar shi a gaban annabi. To a wannan gabar sai manzon Allah ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Manzon Allah ya ce na shaida cewar ba abin da ya cancanta abota maface Allah, kuma na shaida cewar ni manzon Allah ne. To sai annabi ya ce kun ga kalmar nan, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, annabi ya ce la yalqa Allah bihima abdun, babu yadda za a yi ɗan adam ya haɗu da Allah da kalmomi biyu ɗin nan, fa yuhjabu anil jannati, a hana shi shiga aljanna. Sai manzon Allah ya ce gaira shakin, sai fa in yana shakka, sai fa in yana shakka. Kaga kenan shakka tana hana ka samu albarkan kalmar shahada. In ji wa? In ji annabi da kansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka yasa shi shedan kullum ƙoƙari yake ya ga yayi nasara akan musulmi, ya tabbata an samu shakka a zuciyar musulmi. To wannan shakka tana da lahani mai girman gaske. Don haka yasa idan ma akwai wani abu na addini wanda baka gamsu da shi ba, to ka yi ƙoƙari ka dinga addu'a Allah ya cire maka damuwa game da wannan abin kafin ka mutu. Domin duk mutumin da ya mutu da shakka, to babu shakka ba shi da tabbacin samun albarkan kalmar shahada, wanda annabi shi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Sai kafirci na ƙarshe, wanda shine kufurun nifaqi, kafirci na munafinci. Allah ka tsare mu. Abinda ake cewa munafinci shine an yuzhira bi lisanihi al-iman, a harshe mutum ya bayyana yana da imani, wa yantawi bi qalbihi ala takzib, amma zuciyarsa ta riga ta ginu akan ƙaryatawa. Da harshe mumini ne, amma zuciyarsa bai yarda ba. Wannan shine munafinci. Fa haza huwa an-nifaqul akbar, shine babban munafinci. Domin munafinci kashi biyu ne, akwai al-akbar, akwai al-asghar, akwai babba, akwai ƙarami. Wannan babban munafinci shi yake tabbatar da mutum a cikin wutar jahannama, Allah ka tsare mu. Amma ƙaramin munafinci shine munafinci ta sashin mu'amala, munafinci ta sashin mu'amala wanda annabi ya bayyana alamominsa: idza haddasa kazaba, wa idza wa'ada aklafa, wa idza itumina khana. Ya faɗi magana yayi ƙarya, yayi alkawari ya saba. Waɗannan su ne alamomin munafinci na mu'amala. In ka duba musulmi nawa ne baya waɗannan? To amma ƙaramin munafinci, ka nuna wa musulmi, ka nuna musu ka yadda da Allah, wa mala'ikatihi, ka yi imani da mala'iku, wa kutubihi, ka yi imani da littafan da Allah ya aiko, wa rusulihi, ka yi imani da manzannin Allah, wal yawmil akhir, ka yi imani da ranar ƙarshe. Ka nuna a fili ka yadda. Wa huwa fil batini, amma a ɓoye fa, munsalihun min dhalika kullihi, duk waɗannan ba gaskiya ba ne. Mukazzibun bihi, a zuciyar mutum duk waɗannan ba gaskiya ba ne. Kaga kenan zaka ga musulmai da yawa ba haka ba ne. Aka sai dai zaka samu musulmi abin da ya faɗa har zuciyarsa haka ne. Idan musulmi aka ce ma ya yi imani da Allah, gaskiya ne. Saboda haka zaka ga shi musulmi ya gaskanta Allah, ya gaskanta mala'iku da littafai da manzanni. Saboda haka duk ayyuka da yake na laifi, wannan zunubi ne. Amma haƙiƙanin munafinci shine za a samu harshenka ya faɗa amma zuciyarka bata yadda ba. La yu'minu bi anna Allah takallama bi kalamin anzalahu ala bashar ja'alahu rasulan linnasi. Bai yadda cewa Allah ya aiko annabi Muhammad ba, bai yadda ba. Amma abin da yasa ya furta kalmar musulunci, saboda yana son ya samu sauƙin zama da musulmai, wanda shine munafiki na aƙida. Allah ka tsare mu. To saboda haka za ka samu duk wanda ka samu yana sukan manzon Allah, akasari za ka samu munafikin aƙida ne. Idan ka ga mutum yana taɓa musulunci ko yana izgilanci Da wani abu da ya shafi Annabi Muhammad, to kaɗe bai shakka wannan munafikin aƙida ne. Saboda munafiki in na mu'amala ne, ba a rasa shi da girmama manzon Allah, illa iyaka an samu kuskure ta wajen mu'amalarsa. Za ka samu musulmi ne, zuciyarsa ya yi imani da Allah, amma mutum ne ya saba da ƙarya, to ƙaryarsa ba ta raba shi da musulunci. Munafinci ne na mu'amala, bai kai ga aƙida ba. Amma idan mutum aka samu yana taɓa Allah, yana taɓa manzon Allah, to babu shakka wannan shine munafiki na haƙiƙa wanda yana fita musulunci. Allah Maɗaukaki ya ba mu misalin su a Suratu Tauba, misalin munafikai a Suratu Tauba, aya ta 56 zuwa aya ta 66. Allah Maɗaukaki ya ce: "Wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab." Inda zaka tambaye su, za su ce maka ai wasa ce kawai muke. Zaka ga musulmi yana izgilanci da musulunci, sai ka ce, "Wane, yanzu musulunci ne abin wasa?" Ya ce, "Ai wannan ai wasa ce kawai muke, ba rena musulunci ba, ba rena musulunci muke ba." Shine Allah ya ce: "Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un." Yanzu izgilancin da za ku yi ya shafi Allah da manzo da ayoyinsa? In akwai imanin gaskiya, ai addini ba abin wasa ba ne. Idan akwai imanin gaskiya, addini ba abin wasa ba ne. Shi yasa Allah sai ya ce: "La ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum." Kar ma ku kawo hanzari, kun riga kun kafurce bayan da kun yi imani. "Inna afu an ta'ifatun minkum nu'azzib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin." Domin haka yasa wasa da addini yana da haɗari. Ba a wasa game da Allah, ba a wasa game da manzon Allah, ba a wasa game da abin da ya shafi addinin musulunci. Abin da Allah ya faɗa mana a Suratul Nisa'i ma, aya ta 140, ya ce: "Wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadisin ghairihi." Idan ka tabbata wannan mutumin mai taɓa musulunci ne, Allah ya ce to haramun ne zama ma kai da shi. Duk wanda ka san yana wasa da addinin Allah, yana izgilanci, Allah maɗaukaki ya faɗa a cikin Alkur'ani, zama da shi haramun ne hatta ya kudu fi hadisin gairihi. Allah ya ce: "Innakum izan misluhum." Idan za ka zauna da mai izgilanci game da addinin musulunci, to da kai da shi kun zama ɗaya. Ƙarshen maganar sai Allah ya ce: "Inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a." Kun ga wannan shi ke nuna ba a wasa da al'amarin Allah Tabaraka wa ta'ala. A Suratu Tauba, aya ta 12, Allah madaukake ya ce: "Wa innaka su aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi dinikum, wa ta'anu fi dinikum." Idan aka kai ga har suna sukan addinin ku, faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahu. Don haka yasa wato taba musulunci, wasa da shi haramun ne. Waɗannan su ne nau'ukan kafirci guda biyar waɗanda Ibn Qayyim Jauziya ya bayanin su a cikin littafin Madarijus Salikin, kuma a kansu ne al-Imam al-Barbahari yake gargaɗin mu a rayuwar mu, mu tsare harsunan mu, mu kiyaye kawunan mu, mu yi gadin imanin mu, kar mutum ya zo ya lalata addininsa bai ma sani ba. Allah Maɗaukaki ya tabbatar mana da imani, Allah kuma ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.